Shugaban Amurka Trump ya ce shi da uwar gidansa Melania Trump sun kamu da cutar coronavirus. Ba kai ga sanin ko cutar ta corona tana nuna alamunta a jikinsu ba. Sojojin Armenia da Azerbaijan sun ci gaba da fafatawa tsakaninsu duk da kiraye-kiraye da ake yi su tsagaita wuta. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya gargaɗi Turkiyya game da zargin tura mayaka wurin yaƙin. Shugabannin Tarayyar Turai sun kakaba wa Belarus takunkumi a wajen taron su. Shugabannin sun kuma ba Cyprus tabbacin za su hukunta Turkiyya muddin ta ci gaba da haƙar mai a yankunan da ake takaddama a tekun Bahar Rum. Masu zanga-zanga daga jam'iyyun adawa a faɗin India sun yi arangama da 'yan sanda yayin da ake ci gaba da nuna ɓacin rai kan fyaɗe da kisan wata ƙaramar yarinya da aka yi. Labarin kamuwa da coronavirus da shugaban Amurka ya yi ta taɓa kasuwannin hannayen jarin duniya. Masu saka hannun jari sun shiga ta babar yadda hakan zai shafi zaɓen Amurka.